Rikici na shirin ɓarkewa a cikin masana'antar Kannywood yayin da aka kama wani matashi wanda ke yi wa masana'antar Kannywood, jaruman cikinta, ƙazafi a cikin social media akan cewa sun yi abubuwa da dama, alhalin kuma ba su yi ba. Inda babu shakka a yanzu haka dai jaruman cikin masana'antar Kannywood sun shiga sun fita domin ganin yadda za a kama wannan matashi kuma a gurfanar da shi a gaban kuliya, inda aka yanke mai hukuncin abubuwan da ya aikata a cikin social media, inda yake yi wa jaruman masana'antar Kannywood ƙazafi a cikin social media. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji irin wannan hukunci da aka yanke wa wannan matashi. To masu sauraro, kafin mu saka ma wannan wato tattaunawar da aka yi da jaruman masana'antar Kannywood, muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni daga wannan duniyar labarai.
Masu sukar ra'ayin yi masa afuwar na zargin waɗanda ke nema masa afuwar suna yi ne saboda kasancewarsa ɗan garinsu na Jos. Kamar in suka bari aka hukunta shi, za su samu saɓani da wasu 'yan garin. Yayin da su kuma hakan bai yi musu daɗi ba. Domin ko su kuma suna ikirarin su kaɗai suka yi abin da ya kamata kan masu irin wannan ɗabi'a ta zagin 'yan fim da yi musu ƙazafi a shafukan sada zumunta. Inda suka kama wanda ya hakan a garin suka gurfanar da shi, kuma dan su nema masa afuwa za a fara cin zarafin su, bayan tun farko su suka shiga suka fita har sai da aka ga an kama matashin. Jaruman na Jos sun koka kan yadda aka yi wani babban ɗan fim na garin Jos ɗin rashin kunya, duk dan ya nemi a yi wa matashin afuwa tunda ya gane kuransa. Inda suka buga misali akan yadda ake hawa da zamiya akan 'yan fim ɗin a Kano, irin su Murja Kunya da ta yi ikirarin ana raba kwandom a location, da kuma Abdallah Amdaz da irin nasa bayanan da ya yi, amma ba a yi masa komai ba. Duk da manyan 'yan fim ɗin na Kano suna gani ba su ce komai ba. Amma su an yakan a garin sun ɗauki mataki, kuma su ne za a bi da zagi cikin 'yan fim ɗin dan sun nema masa sassauci. Cikin wasu daga manyan 'yan fim ɗin Kanan ma an ga wani kusa a ciki ya yi rubutu cewa in ya dawo daga tafiya sai ya bibiyi su Aminu Saira da Ali Nuhu da Hadiza Gabon da sauran 'yan fim ɗin da ya kama sunansu. Sai sun shigar da ƙara ɗaya bayan ɗaya akan na Madina. Haka zalika wasu ɗaiɗaiku kuma na ta wannan ikirari na cewa ko ƙungiya ta yafe masa, za su shigar da tasu ƙara a matsayinsu na 'yan fim da yi musu jam'u ya tsine wa gami da yi musu ƙazafi.
Ali Nuhu, Allah ya tsine maka albarka. Adam Zango mai shadda, Aminu Saira, duk Allah ya tsine muku albarka. Abba Al-Mustafa, Sani Danja, duk Allah ya tsine muku. Nafisa sai wata rana, Rahama Sadau, Hadiza Gabon, duk Allah ya tsine muku albarka. Ai ɗanku ɗan kuka ne. Soja Boy shi ya ja muku wannan. Allah ya tsine muku albarka. Hausa Fim da Kannywood gaba ɗaya Allah ya tsine muku albarka. Tunda wannan dama an ce kuna promoting ɗin barna, kun ƙi yadda. Ya ce zai sake bidiyo a Ramadan, a cikin watan azumi zai sake wani bidiyon shi na batsa. In ka fasa sakewa, Allah ya tsine maka albarka, kare kawai. Mu kuma wallahi duk ranar da ya sake wannan bidiyon, ka kumanta na san sirrin ku ciki da waje. Wallahi in ban fito ba, duk 'yan luwaɗi na Hausa Fim duk sai na fito ɗaya bayan ɗaya na faɗe ku, duk manyan da mata 'yan maɗigo, 'yan lesbian, duk sai na fito na faɗe ku. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Wallahi ba na jin tsoron ku. Kuma duk wanda ya shirya, one by one mutum ya tare ni a hanya gani ko zai iya duka na. Ku tare ni. Kun gane? Duk wanda zai je tsibbace tsibbacen da asirin ku je ku yi. Na riƙe Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kuma kuɗi ne kuke tunanin za da kuɗin ku za ku je ku kulle ni, kuɗin kawalcin, kuɗin haraman ɗin. Kuma wallahi tallahi ina mai faɗa muku, idan ba ku kamo shi kun hukunta sa ku da kanku ba, to wallahi tallahi wallahi.